Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka. Amfanin ganyen ayaba guda takwas da bai kamata a yi watsi da ganyen ba don su. Duk mun taɓa ganin ganyen ayaba da kuma mun san yadda ake. Mutane da yawa a duniya suna son ayaba a matsayin 'ya'yan itace kuma suna jin daɗin cin ayaba. Ba za a iya watsi da ganyen ayaba saboda irin tasirin shi kan lafiyar jiki, domin yana da abubuwa da yawa waɗanda suke da amfani ga jikin ɗan adam. Don haka da yawa mutane sun yi watsi da ganyen ayaba saboda ba su san abin da yake yi ba tsarin ɗan adam ba. Ayaba mai zaƙi ne kawai muke ci kuma ba ma kallon yadda ganyen yake. Amfanukan da take ciki shine tana kuma hana ciwon daji girma a jikin ɗan adam. Na biyu, ganyen ayaba in an yi shayi yana taimakawa wajen cire guba daga ciki. Na uku, ganyen ayaba za a iya amfani da ganyen ayaba don magance ciwon maƙogwaro da kuma mura. Yawwa. Na huɗu, ana iya tafasa ganyen ayaba a sha domin kawar da guba daga ciki, don haka ana amfani da shi a zaman shayi mai wanke ciki. Na biyar, ana tafasa da shan ganyen ayaba na taimakawa wajen yaƙar ƙananan ƙwayoyin cuta masu cutar jiki. Na shida, yana kuma taimakawa garkuwar jiki wajen yaƙar ƙwayoyin cuta da cututtuka kamar cututtukan zuciya, ciwon ƙoda da kuma matsalolin hanta. Na bakwai, har ila yau shayin ganyen ayaba yana wanke zuciya, ƙoda da hanta. Na takwas, suna taimakawa wajen magance tari idan ana shan shayin ganyen ayaba. A sauƙaƙa ɗebo ganyen ayaba a wanke hannu da ruwa mai tsafta, a tace a sha. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan lecture tamu. Kar ku manta da sharing ɗin bidiyon mu kamar yadda muka gaya muku cututtukan dai da ganyen ayaba yake magani da kuma yadda ake amfani da shi. Ya zama dole in za ka yi amfani da wannan ganyen ayaba, saboda galibi ana zubar da shi, ka samu ka wanke ka tsaftace, sannan ka shanya in shayin za ka yi. Idan ya bushe sai a dinga amfani da shi wajen zubawa ana tafasawa. Ganyen ayaba yana matuƙar magunguna da dama, kuma wannan kaɗan daga cikin maganin da ganyen ayaba yake yi muka kawo muku. Kar ku manta da sharing ɗin bidiyon mu zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki. Sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Kar ku manta, ga wanda bai mana subscribe ba ya mana subscribe. Idan kuma ka yi, kai mana like, kai sharing ɗin bidiyon mu. Ni ne naku mai tashar AA Boka TV. Sai mun haɗa bidiyon mu na.